Duniya tumbin giwa. A cikin shirin namu na yau.
Gaskiya rana ne mai farin ciki sosai a cikin rayuwar kowane Kirista, kuma muna roƙon Allah yadda muka ga ranar na cikin ƙoshin lafiya ya ƙara sa mu ga wani shekara kuma lafiya.
Waɗansu al'umma kenan, 'yan uwa mabiya addinin Kirista, suke nuna farin cikinsu da murna na zagayowar bikin Kirsimeti. Sai dai duba da yadda muke ƙoƙarin ban kwana da wannan shekara ta 2023. Su waɗansu matasa sun bayyana yadda aka kai da ƙyar da kuma irin fatansu a cikin shekarar 2024 mai zuwa.
Ba buri na kawai a dala Ubangiji Allah kama zaman lafiya a ƙasar nan.
To muna hange akwai sauƙi in Allah da kamar na ɓarayin dabbobi, amma kuma na amfanin gona shi mu muna ganin shi ƙara hawa yake.
Ban ga canji ba, na ga masifa da bala'i tana tattare da mutum. To, tunda tun yanzu ba a yi kaka ba a samu abinci babu, sai yawan yunwa da fitintunu ga yan suma mutane.
Waɗannan da ma wasu rahotannin za ku ji a cikin shirin Duniya Tumbin Giwa na wannan rana. Ai sauraro lafiya. Ba sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Duniya Tumbin Giwa. Shirin na kan kawo muku labaran ban ta'ajibi, ban tausayi da ma al'amuran rayuwa irin na yau da kullum. Shirin ka leƙa lunguna da saƙuna don kalato irin wainar da ake toyawa. Domin kawowa gare kuma sauraro da ba da damar tallata haja, don mai tallan akan ce shi ke da riba. Wannan yasa da farkon fari za mu fara leƙawa wata makarantar Islamiyya ce da ta gudanar da yayan ɗalibanta masu tarin yawa da suka samu nasarar sauƙi Alƙur'ani mai girma. Musa Hamza ɗan Masani sha'idanmu.
A ranar Lahadin da ta gabata ce makarantar Kulliyatu Da'awati wal Irshad Li'imaduddin da ke unguwar Sunusi Kaduna ta bikin yayan ɗalibanta karo na 36, inda ta yaye ɗalibai 136. Tun da farko babban limamin masallacin Juma'a na unguwar Sunusi ya yaba da ƙoƙarin wannan makaranta.
Sunana Abdulhadi Aliyu, Imam na Dan Fodiyo unguwar Sunusi. Makaranta ce wadda muna alfahari da ita tabbas, kuma ya cancanta kowane dan nan unguwar Sunusi da ma kewaye gaba ɗaya mai alfahari da wannan makaranta. Ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. A lokaci guda a ce a samu makaranta da za ta yaye mutum 136 a nan Kaduna State gaba ɗaya, ban ganta ba in ba wannan ba. Kaga ashe makaranta ce wadda ya kamata mu yi alfahari da ita, mu jinjina wa malamanta, musamman ɗaya daga cikin manya-manyan malaman shine shugaba mu'assasi. Muna masa addu'a Allah ya masa sakayya da alkhairi.
Ɗaliban sun gabatar da karatu ɗaya bayan ɗaya kamar haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Sadakallahul Azim. Shugaban makarantar Malam Umar Hashim unguwar Sunusi ya yi godiya ga mahalarta taron, ya kuma yi mana ƙarin haske game da fannoni na wannan makaranta.
Wannan sauka ita ce ta 33, kuma wannan makaranta, kamar yadda malam yake cewa an sauka 136, to gaskiya a wannan karan ma mun ɗan samu tsaikon wasu, amma waccan shekara kusan 200 ne da wani abu. Ɓangaren 'yan kwaleji an cire wajen mutum 110 waɗanda sun gama JS kuma za su ƙara gaba. Kuma kamar yadda kuka ga makarantar, akwai firamare, akwai sakandare, ɓangaren boko kenan. Sannan ɓangaren islamiyya ita ma akwai ibtida'iyya, akwai sanawi, yanzu har ta kai muna da kwaleji, kuma ta kai yanzu muna da ɓangaren diploma wanda muna ƙarƙashin KASU. Duk abin da zaka karanta daga nan kusan shine KASU za ta iya ɗoka kuma ta bada takardar da zaka iya tafiya wasu wurare. Sannan muna ƙarƙashin MBS, wanda ƙarƙashin federa ɓangaren karatun islamiyya, ma'ana ɓangaren karatu na addini. Kuma wannan makaranta ƙaranci a yanzu Muna da ɗaliban da suka wuce 1,300 a cikin wannan makaranta. Kowa ya gani. Ɓangare ana ƙara ci gaba. Ɓangare da kuke gani ga sanan nan ɓangaren, ga kuma nan ɓangaren. Ba inda ba a karanta addinin, ba inda ba a karanta boko da kuma sana'a. So wannan abin godiya ne, kuma Allah ke taimakon mu tare da goyon bayan malamai da kuma sauran waɗanda suke iyayen ɗalibai.
A ƙarshe wasu daga cikin ɗaliban sun nuna farin cikinsu.
Sunana Musalma Ismail Yunus. Ina farin ciki da na ga 'yan uwana, kowa ya zo ya ji karatu na, gaskiya ina farin ciki. To ina mai malamai na godiya da iyaye, Allah bar mu tare, Allah bar zumunci.
Sunana Khadija Ismail Yunus. Ina farin ciki sosai da na ga Allah ya kai mu wannan rana. Ina ma malamai na godiya da irin jajircewan da suka yi har suka sauke mu yau.
Yahaya Muktar, ina farin ciki da wannan sha'ani. Allah mun gode maka da kawo mu wannan lokacin. Ina godiya ga malamanmu da suka tsaya suka jajirce akan su ga mun tsaya mun yi karatun nan.
Sa'ad Nasir, dangina da suka zo tana murna, ina ma kowa fatan ya koma gida lafiya insha Allah. Ina kira sauran samari da su zo su koya addinin musulunci domin shine gobansu.
Musa Hamza Ɗan Masani, Duniya Tumbin Giwa.
Dan Masani, fatan mu Allah Ubangiji ya sa karatun ya zama mai amfani gare su da kuma sauran al'umma, ya sa kuma a ci gaba da alfahari da su kamar da yadda ake alfahari da wannan kafa ta Nagarta Rediyo. Da murna da farin cikin ne ya sanya waɗansu daga cikin masu sauraron mu suka kafa wata ƙungiya ta sauraron waɗansu shirye-shirye, wanda daga ciki har da shirin nan na Duniya Tumbin Giwa, da suka kawo ziyara wannan kafa sun ayyana makasudin ziyarar.
Sunana Jamila Muhammad, wanda na jagoranci tawagar Jakuwat, ƙungiyar masu sauraron program na gidan rediyo Nagarta da FRCN da Alheri Rediyo, duka dai a dunkule. Makasudin wannan tafiya namu shine mun zo ne domin mu kawo ziyarar ta'aziyya ga dan uwa ma'aikacin wannan gidan rediyo, wato Siraji Ahmad Ruhogi, na rasuwa dan uwan shi da kuma kanin shi da Allah ya musu rasuwa. Bayan haka sannan mu kawo ziyarar gaisuwa ga shugabannin gidan rediyon, musamman masu gabatar da shirin Duniya Tumbin Giwa.
Sunana Mustapha Ɗayyabu, ina ɗaya daga cikin jagorori na wannan ƙungiya mai albarka, wato Jack. An samo sunan Jackward ne daga haɗakar shirye-shirye na gidajen rediyoyi waɗanda na faɗa a baya.
Kaman wanne da wanne shirye-shirye?
A Nagarta Rediyo akwai Duniya Tumbin Giwa.
Mu fara da ja ɗin, kalmar jawa na shiri ne.
Jakar Magori na FRCN. Sai kuma Allah Ɗaya Gari Bamban na KSMC.
A ɗin.
Yawwa, sai Ƙwaryar Ƙira Na KSMC.
Kaɗin kenan.
Sai kuma Duniya Tumbin Giwa shine ƙarshe na Nagarta Rediyo. To yadda aka yi aka samu wannan suna kenan. Ribanban na DITB Alheri Rediyo.
Ta wannan hanya aka haɗa waɗannan sunayen shirye-shirye.
To zama aka yi aka yi ta takaddama har Allah ya sa aka samu waɗannan sunaye, saboda ana so a haɗa gidajen rediyoyin don a tafi bai ɗaya. To na har kullum ina addu'a Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan ƙungiya, ya kuma albarkaci waɗannan gidajen rediyo, ya kuma ba su ikon ci gaba da abubuwan da suke kawowa a ƙarƙashin waɗannan shirye-shirye.
Sunana Jafar Abdulkadir, ni memba ne a wannan ƙungiya mai tarin albarka, wato Jackward.
Ita ce manufar wannan?
To manufan wannan ƙungiya shine wato sauraron shirye-shirye kamar yadda sakataren wannan ƙungiya ya bayani a shirye-shiryen da waɗannan gidajen rediyo guda huɗu suke yi, kuma al'umma suna amfana da waɗannan shirye-shirye.
Ina Halilu Madaki.
Matsayinka?
A matsayina na shugaba na wannan ƙungiya ta Jakuwa. Farin ciki da na yi a wannan bayan Allah suka iya takaki daga gari daban-daban, daga jiha daban-daban, da Allah ya kawo su suka mana tazayya a dan uwanmu ma'aikacin gidan rayuwar Nagarta. To ina fatan ina masa addu'a yadda Allah ya kawo su suka yi wannan aiki ta jihad, don duk yayin da zaka je wannan ziyara Allah ya ce ya rubuta maka lada, haka zaka koma ya rubuta maka lada. To wannan bayan Allah ina jinjina musu.
Sunana Usman Muhammad Suleiman, wanda aka fi sani da Bini Suleiman. Matsayina ni ne acting sakatare na wannan ƙungiya a yanzu.
To a shin kai me zaka ce a wannan rana?
To alhamdulillah, kamar yadda muka sani nan da muka taru, shugabanni sun bayani, mun zo ne ta'aziyya akan rashi da aka yi mana. To abin da ya kawo wannan gida kenan, na addu'a kuma Allah ya gafarta mishi, sauran kuma matan shi Allah ya fitar da ita cikin aminci.
Fatan mu Allah ya sa an koma gida lafiya, kuma Allah ya ƙara danƙon zumunci. Kamar yadda muke yi wa 'yan uwa mabiya addinin Kirista da A yanzu haka ake cikin bikin zagayowar ranar Kirsimeti. Wannan rana da tarihi ba zai taɓa mantawa da ita ba, duba da alaƙa da kuma zumuncin da ke tsakanin juna, ya sanya wakilin shirin Ismail Adamu Unguwar Ɗan Kande ya ji ta bakin waɗansu daga cikin masu gudanar da wannan biki.
To a wannan rana dai ga mu a cikin garin Kaduna, inda muka zo ziyara a wurin abokanan zaman mu, wato Kiristoci, inda suke gudanar da bikin Kirsimeti, inda dubun dubatan al'umma suna ta bukukuwan wannan rana na Kirsimeti, inda na samu wasu waɗanda na zanta da su a wannan rana domin nuna farin cikin da suke ciki a ganin wannan rana ta tunawa da ranar haihuwar Yesu Almasihu. Ga ka a cikin wannan rana kuma ka riski wannan rana. Da farko masu sauraro za su so su ji sunanka, kuma wani farin ciki kake ciki a wannan rana.
A sunana Shiri Mai Gida Sura. Muna farin ciki sosai da ganin wannan rana ta haihuwar mai cetonmu Almasihu. Gashi nan muna hidimar mu lafiya kalau, peacefully, ba wani hayaniya, ba wani bacin rai. Mun gode Allah.
Bayan zantawa da wannan bawan Allah, wato Shiri, na ziyarci wata Kirista ita ma, inda ta nuna farin cikin ta da ganin wannan rana. Da farko za mu so mu ji sunanki, kuma wani farin ciki kike nuna da ganin wannan rana.
Sunana Naomi Amos, kuma gaskiya ina cikin farin ciki sosai da na ga wannan rana na bikinmu Christmas. Gaskiya rana ne mai farin ciki sosai a cikin rayuwar kowane Krista, kuma muna roƙon Allah yadda muka ga ranar na cikin ƙoshin lafiya ya ƙara mu ga wani shekara kuma lafiya.
Ismail Adamu, unguwan Ɗan Kande, Duniya Tumbin Giwa.
Ismail, shakka babu nan da 'yan kwanaki kaɗan kuma za a ƙara wani bikin, wato na murnar shiga sabuwar shekara. Sabuwar shekarar 2024 da yake nuna mun yi ban kwana da shekarar 2023. To da yake ɗan adam ba shi rasa buri, waɗansu daga cikin matasa sun bayyana irin burukansu a cikin wannan shekara da za a shiga, da ma yadda aka rabu da shekarar 2023 a zantawarsu da Kasimu Sa'idu kan zaure.
Allah wato sunanka.
Sunana Abdullahi Maula Mai Awo.
Abdullahi Maula Mai Awo, shekara ta zo ƙarshe. Shin wani irin ci gaba ka samu, ko kuma irin wani irin wahala ka shiga shekarar da za ta ƙare?
A ni ba shiga wahala komai ba, shine kuma kullum muna ƙasar fatan alheri, kuma kullum muna Najeriya fatan alheri, Allah zama da mu lafiya. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya. Shine addu'a mu kullum da ci gaba, mun san ba wani abu da ke gudana shi ci gaba sai zaman lafiya.
To gashi matsayinka mai awo kamar yadda ka ce. Ka da yadda matsayin jama'a suka shiga a wannan shekara, to ya kake gani, ya kamar halin aka shiga shekarar nan?
Abubuwa akwai damuwa da yawa sosai da sosai gaskiya, saboda abinci na hawa, farashi na hawa sosai, kuma abin yana da ban tsoro. To amma sai dai shi harkar Ubangiji ta wuce komai. Ko ba haka ba ne? Muna nan muna fatan alheri, Ubangiji Allah ka mana duk abin zama alheri, Allah ya tabbatar mana da shi.
To ga za mu shiga sabuwar shekara, wani wuri kake da shi ko target kake shi a sabon shekarar nan?
Ni ba buri na kawai Allah Ubangiji Allah ka mana zaman lafiya.
Sunana Abdu Haushi, Maraban Jos. Ni ina sana'an dabbobi. To wannan shekaran daga farko dai mun samu matsaloli na tsadan dabbobi. Amma yanzu ɗan ƙarshen shekaran nan an ɗan samu sassauci ba kaman baya ba.
To kaman kai yanzu kanka, kasancewan ka ce an ɗan samu matsaloli, kai baka samu matsala ko ɗaya ba?
Eh to mun samu matsaloli irin na rayuwa. To muna hange akwai sauƙi in Allah da kamar na ɓarayin dabbobi, amma kuma na amfanin gona shi mu muna ganin shi ƙara hawa yake.
Sunana Dini Mai Baro, ana cewa Shamsi, ana ce mun Dini Mai Baro.
Sana'an ka tura baro ne?
Sana'a na tura baro.
Fuskanta.
To gaskiya dai muna ɗan abin nan ɗin da matsalolin barika suna ɗan ƙara kuɗi. Suna ɗan ƙara kuɗi. Yanzu za ka je ka so baro 40,000, da 30,000, 10,000 da 15 yana haɗa baro, amma yanzu gaskiya kusan ma 50,000 ma yana haɗa maka baro.
To me kawo wannan abin?
Hai, gaskiya tsadar rayuwa ce.
To suna?
To, ni suna na Nana Zakiya.
To Nana Zakiya, gashi na same ki inda ke sana'an ki na gwari ko kuma kayan miya.
Tabbas.
So yaya yanayin wannan shekara da zake ji mata fita yanzu, ya matsalolin da ake fuskanta?
Wannan matsaloli da muke fuskanta ai sai dai haƙuri da rayuwa. Duk abin da ya samu bawa Allah, abin da kuma bawa ya samu Allah. Mu ba abin da za mu yi sai dai hamdala da godiya Ubangiji.
To ga shekaran ta zo ƙarshe. Kina ganin kamar shekara na gaba za a samu sauƙi ne ko abin kusan gaba yake?
To mu dai muna neman sauƙi wurin Allah, kuma sauƙin zai samu in Allah yadda.
Alhaji Muhammadu Hafizu.
Sana'a.
Dan Koli. An fuskanci matsaloli dangane da tsadar kayayyaki. Dan abin da muke sayarwa ₦200, to yanzu kusan a ci ya komo ₦500. Saboda abin da isa tsadar taransifa muke.
Yunwa, ishin ruwa, talauci ya ishi mutane.
A wannan shekara?
A wannan shekara. Sai dai na bana ba mu santa ba shekara da ta wuce wannan.
To wani tunani kike a shekarar za mu shiga?
A shekarar za mu shiga muna fatan alkhairi.
Kin ga Kin ga alamar canji?
Allah kai mana canji. Ban ga canji ba. Na ga masifa da bala'i tana tattare da mutane.
A shekarar za a shiga?
Eh, ato. Tunda tun yanzu ba a yi kaka ba a samu abinci. Babu, sai yawan yunwa da fitintunu ga nan suma mutane yawa.
Allah sarki, to fatan mu Allah Ubangiji ya cika mana burukan namu na alkhairi, ya kuma ba mu lafiya da zama lafiya. Don kuwa komai ba shi samuwa sai inda zaman lafiya. To sai dai fa kan ce gyara kayan kashi bai taɓa zantowa sauke mu raba ba. Da wannan ya sanya wakilin shirin ɗan mutan Fagaci Mika'ilu, duba da yanayin da ake ciki na hunturu, ya ɗa mana rahoto game da illa da kuma matsalar gobara da hanyoyin da za a bi domin gujewa afkawa daga cikin wannan matsala ta gobarar.
Dubi da halin da ake ciki na yanayin hunturu da masana harkan kashe gobara da sauran al'umma suke ta kiraye-kiraye ga magidanta, musamman iyayen mata, kan kula da ma'amala da wuta a yayin girki da wutar lantarki. Tsohon daraktan kula da hukumar kashe gobara na jihar Kaduna da ke nan Zaria, Alhaji Muhammad Bello Ibrahim, ya yi bayani kan yadda za a yi amfani da wuta da kuma matakan gaggawa da za a ɗauka da zaran an sami ɓarkewan gobara.
A cikin wannan makon mu jami'an kashe gobara na yankin Zaria mun haɗu dukkanmu da Federal Fire Service da na FCE da na Congo da ABU da na State, Kaduna State Fire Service, mun yi Safety Week a mako na tsaro wanda muka bi muka dan faɗakar da jama'a akan su kiyaye akan yanayin da aka shiga na yanayin lokacin hunturu ko kuma lokacin iska, an fi yawan tashin gobara. So mun yi tarurruka, mun yi a Sabon Gari Local Government da chairman na local government da jama'an local government din. Sannan muka zo muka yi a fadan mai martaba Sarkin Zazzau, muka dan wayar musu da kai har ma aka dan nuna yadda ake kashe gobara, an kunna wuta an kuma kashe. A bayan haka kuma muka zo muka yi a kasuwar Sabon Gari. Dai muna jawo hankalin jama'a ne akan su kiyaye akan yanayin da aka shiga na yanzu. Masha Allahu, a matakan da muka jawo hankalin jama'a kai shine a magidanta da su kiyaye su kula, musamman mata da yara, domin mata su ne ko da suke gida. So haka su kiyaye da amfani da abubuwan da ke taso da gobara, musamman yanzu da aka fi amfani da gas cooker. Gas cooker ɗaya daga cikin abin da ke haddasa gobara, wanda mun ɗauke shi yanzu shine abin ado. Gas cooker ɗin sun kasu kashi kashi. Na farko akwai wanda ake tukunyan shi na waje, abin girkin shi na ciki, wannan shi muka fi so da alka amfani da shi. Amma ne yanzu wanda kowa da kowa ke amfani da shi shine wanda tukunyan shi ke haɗe da cikin da abin girkin ke haɗe da tukunyan shi, wanda shine kuma mata ke ɗauka sa shi a cikin ɗaki su ce za su riƙa girki a ciki. To mun jawo hankalin mata da su kiyaye da amfani da wannan, kuma a koda yaushe kar su sa shi a inda yake a matse da kayayyakin ɗaki, ya zama in son so su riƙa samun wuri a waje su riƙa girki da shi. Sannan haka wannan mai sunan shi gawayi, shi ma a daina kai shi ɗaki saboda hayaki. Hayakin nan shi ma na da illa a cikin ciki, fara jawo matsala. Sannan in kyastu ya kyastu a cikin ɗaki zai iya kama ko katifa ko kafet, shi ma gobara ya tashi. Saboda kan mata su kiyaye, duk mun jawo hankalin su akan haka.
Har ila yau wasu magidanta sun yi nasu tambihin kan kula da wuta tare da jawo hankalin gwamnatin jihar Kaduna na samar da kayan aiki a hukumar kula da kashe gobara da ke nan Kofan Doka Zaria.
Sunana Aminu Zakari. To, ana samun matsaloli da dama wajen kashe gobara, ba don komai ba don saboda mutuwan wannan ma'aikata ta kashe gobara da ke Kofan Doka. A ita ne na state, kuma ita ke serving duka arewacin jihar Kaduna da sauran, musamman ma a ce Soba, Ikara, a Makarfi, Giwa da sauran wurare dai haka. To ta mutu. Wanda muke da shi a Sabon Gari na federal. To ya kamata a ce gwamnatin jiha ta yi hoɓɓasa ta farfaɗo da wannan don ta Agaji waɗancan. Yanzu muna da na jami'a. Ita na jami'a an yi ta ne domin jami'a. Duk da haka sukan fito sukan ba taimako a wajen al'ummar mu da sauransu. Da FC. To muna kira gwamnatin jihar Kaduna da ta yi wani abu a kai, don ba don komai ba, don in wannan al'umma na kanta ne.
Hausawa kan yi wata karin magana na cewa in kunne ya ji to gangan jiki ya tsira. Mikael Ibrahim Fagaci, Duniya Tumbin Giwa.
Lallai yan kunne ya ji kan ya kamata a ce gangar jiki ta tsira, da fatan hukuma za ta duba wannan matsala da koke. Kuma kamun karkare shirin, za mu bi wakilin shirin ne Abdullahi Sama'ila na Riga da ya haɗa mana rahoto game da muhimmancin sana'ar fawa da ma irin mutanen da suke cin abinci a cikin wannan sana'a.
Idan ka zo a gari ka ido a gari ba mutane guda uku, ba malami a gari, ba wanzami, ba mahauci, to wannan garin ba garin zama ba ne, kamar garin.
Alhaji Abdulmumin Mai Fata Ɗanja kenan a lokacin da yake bayyana wa al'umma irin ɗimbin alkhairan da ke cikin sana'ar fawa da kuma asalin tarihin na sana'ar ta fawa tun daga lokacin zamanin annabawa. Daga nan ne sai ya ci gaba da zayyano irin ɗimbin alkhairai da ita sana'ar fawan take samarwa ga al'umma, musamman ma samar da ayyukan yi da take yi ga matasa da sauran al'umma a wannan ƙasa.
Fa akwai tarihin ta, akwai annabi sukutun wanda ya yi, Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, har mu yanzu muka gada a gare sa. Ka tuna na gaya ma karya tana haihuwa ɗa 10 9, amma da aka samu kwatar da ake yanka kari, amma akuya saboda albarkarta shekara karamci ta haihu so biyu. Nan lambar zango da muke cikin tare kaya za a yanka yau akuya akalla akalla 300, za a yanka sa akalla 200. Mu je Talata Ancau, za a yanka akalla akalla akuya 1000 wallahi, za a yanka sa sama da 500. Mu je Makarfi kasuwa ta ci, za a yanka akuya akalla guda 1000, za a yanka sa akalla guda 500. Ka kenan kullum mai yankan su ake, amma albarka ba ta yanke. Kuma babbar albarkar ta za ka samu idan an jawo dabbobi ko akuya ko sa, akwai wasu mutane waɗanda suke ba su da jari, amma za su je su taro wannan dabbobin, akuya ce ta ne, za su taro a ba su riba.
Ma'ana 'yan na kama.
'Yan na kama. Idan a ba su riba za a sallami dillali nan, za a bashi, shi ma zai samu nashi kaso, sarkin turaku zai samu nashi kaso. Sannan idan an sauta za a ɗoro mai baro ko mai mashin a je kwata. Ina daga cikin albarkata wanda idan a yanka akwai mai riƙo, akwai Sarkin Fawa ina da nashi kaso, akwai kuma ita kankin ta local government tana da nata kaso, sannan kuma akwai mai sayan kashi, akwai mai sayan fata, akwai mai sayan kai. Sannan kuma idan an dawo mahauta wajen gashin, akwai wanda ake shi gashi kawai yake yi, zai zo sai itatuwa ya sa a tugufa, duk wanda zo zai gasa. Yana daga cikin albarkar fawa nan gurin. Akwai mai yaji, akwai mai kuli-kuli, akwai mai magi, akwai mai leda, yara da suke ɗebo ruwa duk za a ci a ciki.
Da na yi masa tambaya dangane da irin al'ummomin da suka koyi sana'ar ta fawa daga ƙarƙashin nasa, sai ya ce.
Na koya mutum akalla guda 40 sana'ar balangu, to ina sai ɗan akuya 350 50 ina yankawa. Yanzu duk kusan mahautan da ka gani a nan gurin kusan duk yara na ne. Ina daga cikin albarkar fa su ma suna koya ma wasu a haka. Da haka ita gwamnati idan za ta dubi waɗanda suka cancanta a tallafa ma ainihin jari, to a tallafa ma mahauta, domin akwai ɗimbin jama'a dubbai waɗanda suke ci a bayansu.
Dangane da irin zargin da ake yi wa masu sana'ar fawa na cewa babu wani mahauci da ke gudanar da sana'ar ta fawa ba tare da bashi a kan shi ba, Alhaji Abdulmumin Danja sai ya ƙara da cewa.
Gaskiya wannan ni sannan yan kifi ke da bashi. Yanzu fawa za ka je a ce ya je ya baka sa bashi ko akuya bashi, abinda ake tarowa a guje ana nema a baka bashi da ne. A yanzu yan kifi suke ɗaukar bashi, za ga suna gudu saboda mutane sun can da Allah ya ce da su kunu qiratan kanu kasu ina su zama bero suna kaskantattu. To wannan kaskanci shine samu yan kifi har yanzu. Da waya ka zo a lokacin gamin ka samu ɗan kifi guda ɗaya wanda ya je Saudiya, amma wallahi za ka samu a lokacin gamin mawaci sama da 40 ya je Saudiya saboda albarkar fawas.
A ƙarshe, Alhaji Abdulmumin Danja ya yi kira ga ɗimbin masu sana'ar tafawa da su kasance masu riƙon gaskiya da amana a duk lokacin da aka ba su aiki.
Ta sana'a ko wacce akwai haramun akwai halat. Tsarkake sana'a tana nan ga mai ita. Ya zamanto duk inda kake ka kasance mai gaskiya.
Abdullahi Sama'ila na Riga, Duniya Tumbin Giwa.
Duniya tumbin giwa ta ci ta sha ta nagarta don shirin yana faɗa.